Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ka daina kiran kanka da malami. Wata budurwa ta aika Dr. Jamilu Aliyu Waziri zazzafan saƙo. Sai kuma daga gefe guda kuma ku gyara zama domin sauraron rantsuwar da wata matashiya ta yi da Alƙur'ani mai girma akan maulidi da kuma masu yin maulidin da mafarkin da ta da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, sannun mu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani zazzafan martani wanda wata budurwa ta aikawa Dr. Jamilu Aliyu Waziri kan irin maganganun da yake yi, inda idan ba ku manta ba a kwanakin baya mun kawo muku maganar da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi, inda ya furucin cewar duk Bauchi ba shi da wani malami da zai je gurinsa ya tambaye shi wani karatu da ya shige masa duhu. Bai ga wannan malamin ba a kaf faɗin Bauchi wanda zai je gurinsa da sunan ya koyar da shi wani abu da ya shige masa duhu, babu shi. Inda ya bayyana cewa da yi wannan gwara ya mutu a haka, inda sai ya je wajen wani malami a Bauchi ya tuna masa wani karatun, gwara ya mutu, tunda Allah ba zai tambaye shi akan wannan karatun ba, domin ko ya san wasu abubuwan da yawa. Inda ya ce malaminsa guda ɗaya ne, shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kuma ya riga mu gidan gaskiya, muna addu'ar Allah ya ji kansa. Shi kaɗai ne wanda zan je gurinsa, a cewar Dr. Jamilu Aliyu Wazirin, ya tuna min wani abu da ya shige min duhu, walau yana gida ko kuma yana gona. Inda a yanzu za ku ji wani martanin budurwa wanda ta aika wa Dr. Jamilu Aliyu Wazirin. Shin dan Allah idan kun saurari wannan maganar tata, ku sa min ita a sikelin adalci akan abin da ta faɗa. Ga furucin nata, ku saurara.
Kuma sannan bari ka ji Jamilu, wallahi tallahi ka daina kiran kanka malami. Bari in gaya maka, baka taɓa karɓar fatawar malami guda ɗaya ka zo ka ce ka yi da'awa da ita ba, saboda fatawa ya bambanta. Dole sai ka je ka ji na wannan malamin, ka ji na wannan malamin. To ma da kake cewa ma kar wani malami ya ji ma ka yi wani abu ya zo ya sa maka baki, kai waye zai shiga sabganka? Bala'in da yake tunkaro ka ya tunkare shi. Kai waye ma zai shiga sabganka? Kai dai a duniya in dai da'awar nan dan Allah kake yin ta, to wallahi tallahi kana yaɗa da'awar musulunci ne dan abu biyu. Abu na farko shine baka isa ka yaɗa da'awar musulunci babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta ba. Baka isa ka yaɗa da'awar musulunci ba tare da kana yaɗa manufar Ubangiji ba. To manufar Ubangiji ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sani Allah ba wai ya kawo mu duniyan nan dan mu ci mu koshi kawai mu yi sallah ba ne mu tafi. Wallahi kai je da sallanka da azuminka da zakkarka da komai da ka sani a duniya, wallahi in babu manzon Allah, Allah ba zai taɓa karɓan ka ba. Saboda ƙofar ce dole sai da Annabi Muhammadu za a shige ta, dole sai ka je da manzon Allah. Sannan na ji wani jahili ma ya ce wai ba a sa Annabi Muhammadu addu'a. Ubanka za mu sa addu'a? Wai me yasa basirar ku take toshewa ne? Ku ba malamai na abin da baku gane ba, ƙananu ƙananun malamai nan da kuke zuwa ku karanta hadisai 1000, 2000, 3000, ku zo ku ce za ku yi da'awa, to wallahi ba ku da ilimin da za ku yi da'awa. Ko mu da muke gida iyayenmu suka ba mu tarbiyya muka yi karatu, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai wanda in aka zo fagen karatu wallahi sai mun ba ku kashi. Kawai mu fito mu yi da'awa ne, mu har yanzu ba mu yi karatun da za mu zo mu yi da'awa ba, ko kuma ilimin mu bai kai nan ba, zuciyoyin mu ba su yi ƙarfin da za su rungumi kowace kaddarar da take cikin da'awa ba. Kai Jamilu, ai ma baka kai da'awa ba. Shekarar ka nawa? Ko annabta sai mutum ya shekara nawa yake karɓan annabta.
Sai a nan kuma ku gyara zama domin sauraron wata budurwa ita ma, inda ta yi rantsuwa da Alƙur'ani akan maulidi da kuma masu maulidin da kuma mafarkin da ta yi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ma idan kun gama sauraron wannan jawabin, ku sa min a sikelin, shin ku bayyana min naku ra'ayin akan wannan maganar tata.
Wannan Alƙur'ani ne izu 60. Zan yi rantsuwa da shi akan masu yin maulidi, sannan akan maulidin shi kansa. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Alƙur'anin nan. Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mafi kyau, mafi girman alkhairi daga alkhairan duniya baki ɗaya. Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi la'azim, wallahi la'azim, da yardar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama muke yi. Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi la'azim, wallahi la'azim, manzon Allah yana sanar da mu masu yin maulidi. Ina da dalili na. Yan uwa, ba komai ne ake faɗa ba, amma akwai dalilan da wasu abubuwan in sun faru ya kamata ka fito ka faɗe su, saboda Masu yin maulidi ba wai saboda wasu mutane su yadda ba. Akwai wasu shawarwari da nake son in ba wa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suka shafi rayuwata. Wallahi azim, kafi duniya babu wanda zai zo ya ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama bid'a ne in yadda. Wallahi azim babu shi, saboda na ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan ba ku hujjata, sannan kuma zan faɗa muku dalilina. Na yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba ganin shi ne ba. Akan abin da ya shafi maulidi, ba wai yau ba, ba jiya ba, shekaru akalla ba ƙasara ba, kusan 8. Na yi mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min magana da bakinsa mai albarka. Ba wai fadan ku yadda nake faɗa ba, ina faɗa ne saboda masoya Annabi waɗanda suna irin abin da na yi su gyara. Ina kwance ina bacci, sai aka tashi ni, sai na ji magana daga bango ana cewa, "Tashi, tashi Fatima." Ina tashi sai na zauna a bakin gado, a kuma ɗakin da nake kwanci, sannan kuma akan gadon da nake kwanci. "Fatima, me yasa in kika je gurin maulidi in aka baki abinci ba kya ci?" Wallahi la'azim, wallahi la'azim, daga Allah ba wani wannan abin a aikace, a gaske nake yin sa. Sai na tashi nake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah, mun tuba ya Rasulullah, mun tuba ya Rasulullah." Cikin wannan murya na ji ana cewa, "Me yasa?" Aka ƙara maimaitawa, "In kika je gurin maulidi in aka baki abinci ba kya ci?" Sai nake cewa, "Wallahi lazim ba komai ba ne ba, ba komai ba ne ba, ba komai ba ne ba." Ina kuka. A lokacin ne a gurin da muryan take fitowa na kalli gurin, ban ga kowa ba, amma ina jin muryar.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi na matar da ta aika wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri zazzafan martani. Sai kuma rahoton da muke ɗauke da shi na gaban wannan shine matar da ta yi rantsuwa akan maulidi da Alƙur'ani mai girma da kuma masu yin maulidin da kuma mafarkin da ta yi tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan rahoton da muka kawo muku na kowace mata da ta yi furuci akan haka. Shin wani fata za ku yi kuma wani addu'a za ku yi masu? Shin kuna gani ko kuma akan daidai suke wannan furucin nasu? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku.